Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na Ibada a Aikace. Shirin da hukumar gidan rediyo Nasara take ɗaukar nauyin kamuku. Inda ta cikin shirin muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam. Inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. Sunana Musa Yahaya Gyaran ya nake cewa a yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato mun ji sharaɗi guda biyu da suke sa a karɓi sallah, idan babu su ba za a karɓi sallah ba. To sai na gaba, wasatarul aurati, da suturta al'aura. Wato al'aura shi ta namiji wajibi ne da ta mace a suturta su, saboda addinin Musulunci addini ne wanda yake wato ya halicci ɗan adam kuma ya shirya masa tsarin rayuwarsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Ku ɗauki kayanku na ado ku sa a duk lokacin da za ku yi sallah. Kaga kamar wannan yana nuna mana ashe musulmi ɗan kwalliya ne. Ah, to mutumin da zai sa kayan kwalliya sau biyar, don Allah wannan ƙazami ne? Kaga ɗan kwalliya ne. Saboda haka akwai wani abin da yake faruwa a yau, a musamman ƙasashen da suka rungumi al'adar Turawa da yawa fiye da kima. Duk da yake dai mu ma nan sai dai Allah ya kiyaye, abin ya danno mu, sai dai Allah ya mana jagora ya tsare mu. Wannan ƙasa da nake faɗa Misira ce. Wata mace tana da kayanta da take sawa take fita da su. To amma ita ma ta san wannan kayan ba zai sallah ba, to sai ta tanadi kayan da za ta yi sallah. Shine sai wani malami ya ce da ita, "Haba baiwar Allah, ai wannan takallufi ne, Allah ba zai ɗora miki wannan ba. Ya kamata kayanki na sawaki inda su sallah ta kama kiki sallah." Saboda me? Saboda Allah ya ce kada a yi sallah sai an sa kaya masu kyau. Amma a ce a sa kaya daban kuma na sallah daban, ya ce wannan wani abu ne wanda yake akwai wahala kai a kansa. To saboda haka ya kamata 'ya'ya mata su gane cewa su fa jikinsu gaba ɗaya al'aura ne, in banda shacin fuska da tafin hannu. To wannan ya kamata a ce mace ta ɗaura zane wanda yake mai rufe har a idon santa, sannan kuma ta sa ɗan kwali saboda kada wani gashin ta ya fito waje, ta kuma yi lulluɓi. To wannan shine, in ta yi haka to ta suturta al'aurarta. Shi kuma ɗa namiji ya sa kaya waɗanda wando da aƙalla jamfa ko da riga, a ce da hula ko da rawani. To amma idan abu ya ci turmin danya, to babu laifi a yi sallah da wando da singileti. To wannan babu laifi a iya wannan, Allah zai karɓa. Amma dai in zama in lalai ne, ma'ana in lami lafiya, to mutum ba zai sa singileti da wando ya fito ba. Yawwa, to kaga tunda mutum ba zai sa singileti da wando da hula ya fito ba, sai in dai da lalura. To shari'a ta ce to idan lalura ta kama, to ni ma na yadda a sa wando da singileti ko ba hula a yi sallah. Yawwa, to wannan shine. To amma a nan ya kamata satarul aurati ɗin nan mu tuna da cewa menene al'auran namiji. Na faɗa al'auran mace, jikinta gaba ɗaya al'aura ne. Ma'ana abin da ke al'aura, in dai da mutunci, in dai da kunya, kada wani wanda yake ba miji ba ko kuma ajinabi ba, kada ya ga abin da yake ba fuska ba ko shacin ko tafin hannu. In ya ga wani guri, to kamar an ga tsiraici, an ga abin da ba a so a gani. Maganar ta fito?
To wannan shine fa al'aura. To kaga kenan ashe wacce za ta sa siket ko kuma ta sa irin ɗinkin nan, ga nan ga nan sunayen da ake masa dai, hannu nan dantse a kwaye, ko kuma cinya abin nan, ko kuma a tsaga shi ana kallon baya. Duk lokacin da mace za ta motsa, ainihin wato sai ta ja hankalin maza akan wato bayanta. Duk lokacin da ta motsa sai ta ja hankalin maza. Wayannan ababe duk sunansu rashin mutunci, rashin kuma wato darata kai, sunansu kenan. Amma mace mai daraja to baki ɗayan jikinta al'aura ne, in banda shacin fuska da tafin hannu. To amma idan ta rasa mutunci, to shi kenan. Ina waɗanda suke ta fafutuka, suke ta fafutuka, suna kumfan baki wai sai sun sama wa mata 'yanci, amma gashi sun ba su suna cikin rashin mutunci. Ai kaga wannan ba daidai ba ne. Mace in kana son ka sama mata 'yanci, sai ka so mu sanar da ita mutuncin da take da shi. To misali zan bayar. Mutum ne sai ya fito da kuɗi, rafa ta 100,000, sai riƙe ta yana karkaɗawa yana tafiya. Dan Allah me yake so? Ai kaga ko da mutum bai iya fisge ba, to ai kaga zai ce bara ya jarraba. Saboda me? Waye jawo? Shi ya jawo, saboda ya fito da rafa ta 1,000 yana karkaɗawa, ko ya riƙe ta yana karkaɗawa yana tafiya, shi ga mai kuɗi. Kaga wannan idan aka samu an fisga ko kuma an make shi ko an kwata, wa ya jawo? Kaga shi ya jawo. To ashe kaga mace idan har za ta zo ta sa siket, cinyarta a buɗe, ƙwaurinta a buɗe, ta rinka bi cikin maza, don Allah idan aka samu wasu abubuwa marasa kyau, wa ya jawo? Ko kuma ta fito kanta a buɗe, ko ƙirjinta a buɗe, ko ta sa kaya matsatsu, don Allah waye ya jawo in wani abu ya faru? Ita ta jawo. Amma kana da kuɗinka, ka sa su a aljihunka, kana tafiyar ka ba wata alama, ba wani abun nan, don Allah wa zai ce wannan yana da kuɗi? Ba wanda ya sani. Saboda haka shi abin da ake suturta shi, suturta shi ake yi, abin da kuma ake bayyana shi, bayyana shi ake yi. Kaga shari'a shi yasa ta ce tafin hannu da fuska. Idan aka rufe fuska, wa ya sani abu a duhu? Kaga ba a sani ba. Idan misalin mace ta rufe fuskarta, kaga ta iya yin wani abu mara kyau, ta'addanci misali. Saboda me? Saboda ba a ga fuskarta ba. Amma ga fuskarta ana gani, ga tafin hannunta, an san mace ce, ga fuskarta ga hannunta. Kaga wannan shari'a in ta tsara abu sai ka ce wannan abu shine daidai. To saboda haka a nan nake kira ga su waɗanda suke fafutukan sama wa mata yanci, to su soma da nuna wa mata cewa babban abu mace ta mutunta kanta. Ƙadarar mace ta mutunta kanta, matuncin da take da shi shine wato ƙadararta. To idan bata mutunta wannan matuncin ba, to fa duk rashin mutuncin da ta gani ita fa ta jawo wa kanta. Zan sake ba da wani misalin. Mutum ne ya yi abinci, ko misalin a ce dafa duka mai kyau da haɗe-haɗe da nama da gurin nama a kai, gurin kaji a kai, ko kuma a ce an yi tuwo da miya da man shanu, an sa tsokokin nama, sai aka kawo shi aka aje shi, aka aje a waje, an buɗe shi. Kai baka ce mutane su zo su ci ba, kai ba ci za ka yi ba, kawai kai kana da tuwo kuma a gaban mutanen da suke mayunwata. Don Allah yaya in aka daka maka wawa, waye jawo? Kaga kai ka jawo. Amma tuwonka mai mai da man shanu da tsokokin nama, shiga ɗakinka, kunna esinka ko fankarka, ka ci abinka a hankali, waye san ka ci? Waye san kana da shi? To wannan shine tsarin musulunci. Amma ba ka fito da shi ba ka aje, shikenan kawai ga kana ai kai mai abinci ne, kuma ga mayunwata su zo su zagaye su rasa yadda za su yi. Lokacin da wani zai daka wawa bai sani ba. To wannan shine tsari na musulunci. Saboda haka a suturta al'aura ya kamata a kula da kyau.
Wastiqbalul qiblati, da kuma fuskantar alƙibla. Lalle ne sai an fuskanci alƙibla idan me? Idan ana sallah. Saboda ita alƙibla ba ita ake yi wa sallah ba, ma'ana Ka'aba ba ita ake yi wa sallah ba. Amma abin da ya sa Musulunci ya ce a fuskance ta saboda a bayyana haɗin kai da ke tsakanin musulmai. Yawwa, cewa musulmai abu ɗaya ne. Duk mai mai da fuskarsa wannan eriyar yana sallah, to fa sunansa musulmi. Idan ma wani ya ce ba musulmi ba ne, to wannan in ji shi, ba in ji Allah ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka duk mai mai da gaba gabas yana sallah, kace da shi ba musulmi ba ne, to wannan in ji ka, ba in ji Allah ba, ba in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda mai ramzi ce, wato sign board ne na haɗin kan musulmi. Duk inda mutum, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Yawwa, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke ku musulmi a duniya, ku dubo Ka'aba. Saboda haka idan ka shiga Makka, ka shiga wajen Ka'abar, sai ga wanda ya fito ta yamma gabas yake kallo, wanda ya fito ta gabas yamma yake kallo, wanda ya fito ta kudu arewa yake kallo, wanda ya fito ta arewa kudu yake kallo. Saboda me? Ita ake kallo. Duk duniya haka ake. Saboda me? Ramzi ne na haɗin kan musulmi. Ma'ana duk wanda yake mai da fuskarsa yake sallah nan, to sunansa musulmi, in ji Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a nan istiqbalul qiblati, wanda yake cikin shacin ƙwaryar harabar Ka'aba, to lalle ilalle ya saiti ya dubi ginin Ka'aba. Amma wanda yake waje, wajen masallaci, shi kuma ya dubi masallaci. Wanda yake wajen Makka ya dubi shacin inda Makka take. Wannan shine abin da malamai suka faɗa a da, kafin ilimi na technology ya bunƙasa. Amma yanzu alhamdulillah akwai software wacce take nuna daidai inda Ka'aba ta fuskanta. To saboda haka istiqbalul qiblati, fuskantar alqibla. A nan Musulunci addini ne mai ban sha'awa, kuma addini ne wanda za a iya yi, kuma gwargwadon abin da za a iya yi shi za a yi. Malamai suke cewa idan misalin ka tashi sallah sai ka ce nan ne gabas, kawai sallah nan ne gabas. Daga baya sai zamanto ashe yamma ka duba. To idan akwai lokaci aka ce ka mai da sallar, idan ba lokaci sallar ta yi. Saboda me? Saboda wani abu ne wanda ake son kai iya ƙoƙarinka, amma ka san ga gabas nan sai ka mai da gaba nan kai sallah, to ba sallah. Yawwa. Ko kuma a'a, sallar haka za a ɗan kaikaita kaɗan, sai kai kaikaita nan haka kaɗan, sai kai sallar. To shi ma in akwai lokaci a mai da sallar, in ba lokaci sallar ta yi. Saboda me? Saboda a nuna wa mutane yalwar Allah da sauƙinsa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin haƙƙin su, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi ne da ku ba tsanani ba. Wasu qibalul qiblati, da fuskantar alƙibla, wato a fuskanci alƙibla. Yana daga kima da daraja da malamai suka tabbatar akan wanda yake sallah, cewa ba a kafurta wani daga cikin waɗanda suke mai da gaba gaba suke sallah. Dan mutum yana wani saɓo, to kada ka ce da shi kafiri muddin yana mai da gaba gabas yana sallah. Kaga wannan wata daraja ce Allah ya baiwa mai da gaba gabas ai sallah. Wa tarkul kalami, da kuma barin magana. Idan ana sallah ba a magana. Wannan shine ƙa'idar da aka bayar daga baya. Amma da kafin a saukar da ƙa'ida, manzon Allah ya hana, Allah ya saukar da cewa a sallah a khushu'i ake da ƙasƙantar da kai. To da in kai sallah kai kabbara, wane da Allah jiya fa na je wajen ka ban same ka ba. Eh wallahi ana je wajen kaza ne, sai kuma a ci gaba da sallar. A da haka ake yi. To da aka zo aka hana, aka ce to wannan kada a sake, in ana sallah ba a magana.
To saboda haka tarkul kalami, barin magana, sai zamanto sharaɗi ne a cikin sallah. Idan mutum ya yi magana yana sallah, sallarsa ta ɓace. Yawwa, daga kabbara farko har zuwa sallama ba a magana. Allahumma sai dai idan magana ta kama ta gyaran sallah ce. Misali, liman sallah ta rikice masa, ai mai tasbihi ya kasa gane me ake nufi. To a nan zai iya cewa, malam wani, me yake faruwa ne? Ce liman, ai ƙari aka yi. Me na ƙara? Ce ai kaza aka ƙara. Jama'a, magana na haka take? Ai haka take liman. To shikenan, kaga an yi magana biyar. To wannan in irin haka ne, to baya ɓata sallah. Amma in ba haka ba, in aka yi magana, to sallah ta ɓaci. Wa tarkul af'alil kathirati, da barin abubuwa waɗanda suke masu yawa. Idan ana sallah, ana baiwa Allah lokaci ne, ba a yin wani abu sai abin da Allah ya ce a yi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku yana limanci ya sauƙaƙa, akwai marar lafiya cikin mamunsa, akwai kuma mai rauni, akwai mai buƙata. In shi kaɗai zai sallah, yadda yake so ya tsawaita. Kaga dai wannan yana nuna waccan magana da aka yi ɗazun ta aya Alkur'ani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu wani tsananin da aka ɗora muku. Wannan fuskantar sallah da aka ce daga kabbara zuwa sallama kada a yi wani aiki in ba ruku'i, sajada, tsayuwa, karatu ce kawai ake son a ganka kana yi. To amma wannan idan aiki ɗan kaɗan ne, to babu laifi. Kana zaune kana sallah, mingir mingir sai kunama ta taho, kana da takalmi kusa da ka, sai ka ɗauka pap ka buge ta, shikenan, ba wani abu. Yawwa. Ko kuma misalin mu Hausawa masu riga, kana sallah sai riga ka ta zube, sai ka saba. To wannan saba riga ba zai zama aiki ne mai yawa ba. Yawwa. Ko kuma hullarka za ta faɗi sai ka gyara, to wannan babu komai. Ko kuma a za ka je sajada sai ka ga wani ƙaya-ƙaya ko wani abu haka, sai ka kakkaɓe, ka ɗan shashare shi, to wannan babu komai. To aiki dai wanda yake ba mai yawa ba, kamar misalin kayi kabbarar sallah, kana gudu kada ruku'i ya tsere maka, sai kayi kabbara kayi ruku'i, shikenan an taso sai ka ga wata kafa a gabanka, sai ka taka ka je ka cike wannan kafar, ba komai. Wannan aiki ne ba mai yawa ba. To waɗannan wato kamar su ne sharaɗai wanda idan ba a yi su ba sallah ba ta karɓuwa. To malam a nan yana so ya sake yi mana tishi da ƙarin bayani akan waɗannan bayanai da ya yi. Sai ya ce wa auratur rajuli, ya ce al'aurar ɗa namiji ma baina surrati war rukubati, abin da ke tsakanin cibiya da gwiwa, nan shine al'aura wacce ta zama lalle ilalla a suturta ta. A taƙaice, gajeren wando, idan ka sa gajeren wando ka suturta al'aurarka. Yawwa. Wal mar'atu kulluha auratun ma adal wajha wal kaffaini, mace dukkan ta al'aura ce in ban da shacin fuska da tafin hannu. Saboda haka baya halitta mace ta rufe fuskarta, domin wannan yana bayuwa zuwa ga kokanto. Menene, namiji ne ya yi shigar burtu saboda yana son ya yi wani aika-aika, ko kuma a'a mace ce ta yi ɓoye tana son ta yi wani baduhu, ma'ana tana son ta je wata unguwar da ba a san wace ce ba. Haka dai ga nan dai. Amma idan ta fitar da fuskarta ta yi lulluɓi, kaga za a ga shacin fuskarta, za a ga tafin hannunta. In aka ga hannu an san hannun mace ne, in aka ga shacin fuska an san wance ce. To kaga babu wani abu. To.
Wannan shine koyarwa ta musulunci, abinda musulunci yake magana. Malam ya ce, wata kurahu salatu fi sarawili, an karhanta yin sallah fi sarawili a cikin wando kawai. Ma'ana ka sa wando kawai, ko da buje ne, kai sallah da shi shi kaɗai, ko kuma turoza, ko ɗan itori, ko gajeren wando, ka sa shi kai sallah shi kaɗai ba wani abu a kai, to an karhanta. Amma menene malamai suka ce? In aka yi fa sallar ta yi. Ma'ana idan mutum ya sa gajeren wando ya yi sallah, sallarsa ta yi. Idan mutum ya sa buje ya yi sallah, sallarsa ta yi. Idan mutum ya sa ɗan itori ya yi sallah, sallarsa ta yi, amma da karhanci. Illa idza kana fawqaha shay'un, sai dai idan an samu wani abu an ɗora akan wannan ɗan itorin ko turozan ko gajeren wandon. Ma'ana a samu wani abu kamar singileti ko a yafa wani mayafi a kansa, to shikenan an ɗora wani abu, to karhanci ya ciro. Eh, karhanci ya ciro. To a nan a wannan gurin yana da kyau a fahimce shi. Na taɓa zuwa wani gari, wani ƙauye ne, kuma shekarun dai ina ganin lokacin ina zan iya cewa ma dai gaskiya ina yaro. To sai na ga garin duk wanda zai shiga masallaci sai ya tuɓe wandonsa. In limamin ya zo sai ya tuɓe wandonsa. Na yi mamakin wannan abu, sai aka ce ai nassi ne yana nan cikin lahallari, an karhanta sallah da wando. To kaga a nan an samu kuskuren fahimta. Idan malami ya yi kuskuren fahimta, wato halaka mutane da yawa yake yi. Saboda haka shi karatu malamai suka ce idan ka ji karatu sau 99 an fassara kaji, an fassara kaji, an fassara kaji sau 99, wannan da za ka ji shine na 100. Malamai suka ce to lankwashe kafarka, ka kunne, ka natsu, ka ji ya za a fassara shi. Ta yi wannan 99 ɗin duk da ka iya a kuskure kake, wannan ta ɗarin ita ce daidai, saboda darata ilimi da kuma karrama shi, da kuma cewa shi sha'anin ilimi wato fahimta fahimta ne. E, sai kaga ka karantar da mutum amma ya fi ka fahimtar karatun. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa wanda aka karantar ya fi wanda ya karantar da shi fahimtar karatun. Manzo Allah ya faɗi wannan. To saboda haka kaga su waɗannan sun samu kuskuren fahimta, shi yasa kowa yake cire wandonsa, kuma haka ake yi. Ban sani ba yanzu ko har yanzu suke yi ko kuma Allah ya sa an gyara, Allahu alamu. To amma dai wannan abin da na faɗa ɗazun shine fahimtar shari'a. Ka sa wando kawai kai sallah ba ko singileti balan ko hula, to an karhanta, amma aka yi sallah ta yi. Yawwa, amma ka sa jamfa da riga kila hadda a baya ko da alkyabba, amma ka cire wando, to wannan gaskiya ba nasi bai shar'anta wannan ba.
Alhamdulillah, iyaka abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri na ibada a aikace. Sai kuma idan Allah kai mu wani makon inda malamin zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen addini na wannan gida ya Bala Kabara da kuma Imam Muhammad Nasir da muke gabatar da shirin tare da shi, Musa Yahaya Gyaran ya sunana. Nake fatan Allah ya ba mu ikon amfani da dukkanin abin da muka saurara daga nan Nasara Rediyo, amanar talaka.